Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraro. A yau kuna tare da CK Online TV mai yaɗa shirye-shiryenmu a yanar gizo. A yau kuna tare da mai gabatarwar ku, wato Safiya Ahmad Nefa. A yau muna tare da babban baƙo kuma ɗan gwagwarmaya a ɗaliban ilimi da kuma siyasa, Honorable Kafilu Banki. Muna maka barka zuwa.
To, insha Allah, ina godiya.
Alhamdulillah. A matsayinka na shugaba na ɗalibai kuma ɗan gwagwarmaya a jihar Zamfara na siyasa, kwanakin baya mun ga hotunanka suna yawo a sadarwa na cewa ka fito a takarar shugaban matasa a jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Kamar yadda wasu suka sani, sunana Comrade Honorable Ambassador Senator Kafilu Abdullahi Banki, shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, National Association of Nigerian Students Joint Campus Council, JCC Zamfara State AZIX, and the chairman, Zanna Bungudu Media Consultant. Rahman Rahim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Kamar yadda kika yi tambaya, eh, gaskiya ne, a kwanakin nan fastoci na suna ta yawo online ga a kafar sada zumunta da ma wasu wurare wanda ba na sada zumunta ba, ina neman shugabancin matasan jam'iyyar APC. Wannan bai rasa nasaba ga maganar da Bahaushe ya yi, wanda ya ce shi tuwo ba a canza mishi suna.
Tabbas.
Na daɗe, ina ganin tun 2007 nake hulɗar siyasa, wanda tun ina ɗan ƙarami ma, ina ga a lokacin ina secondary school nake gwagwarmaya ta siyasa. Abun da ya jawo ni hankali na har na shiga ƙungiyar ɗalibai, har na yi shugabancin shugaban ɗalibai na makarantar College of Health Sciences and Technology Tsafe, shine gudunmuwar da ni bayar ga siyasa. Bayan Allah ya kawo mana jarabawa ta faɗuwa zaɓe, sai na ga ya kamata a ce in koma makaranta domin in ci gaba da karatu, wanda a ita wannan makaranta ta technology na SUG president cikinta. A nan lokacin na yi HND Environmental Health Technology. Bayan na ƙare, sai na ga ina sha'awar wani course da ake cewa Health Information Management, wanda na jona shi. Bayan na jona, mutane da dama sun ta ƙoƙarin tambaya ta ya kamata a ce wannan kujera na wata SUG president, a tarihin wannan makaranta ba a taɓa deliberating ababe waɗanda suke goods ga student ba kamar lokaci na, wanda na yi ababe da dama, programs ban ma san iyakarsu ba. Na yi bus stop, na yi hygiene programs, na yi security, na yi kala-kala abubuwa da na buga beta, kuma na yi tsaye domin kare haƙƙin su waɗannan ɗalibai da nake shugabanta, wanda yana da yaƙini a lokacin Allah ba zai mini uzuri ba idan na je lahira zai tambaye ni abin da ya shigo wanda shi ɗalibi a ko ina ke, ina ƙoƙarin in je in ƙwato ma ɗalibi 'yancin shi. Wannan shi bai rasa nasaba da mutane kuma sun ga ya kamata in hito takarar JCC chairman, wanda yake under NANS, ma'ana haɗakar ƙungiyoyin makarantu na jihar Zamfara gabaki ɗaya. Muna da makaranta 10. To sai a yi Joint Campus Council ko committee ne wanda zai kula da gaba ɗaya waɗannan makarantun, wanda zai zamanto wakilin su a National Association of Nigerian Students a zone da ma national body. Bayan na zama wannan kujera, na yi ƙoƙari kuma mun biya ma ɗalibai kuɗaɗen registration da dama. Bayan nan mun kai koke-koken ɗalibai, mun kai duk abin da ya kamata. To idan mun dibo magana ta farko, ga gaya miki cewa tun kamin in je makaranta in koma in yi shugabancin ɗalibai, ni ɗan siyasa ne, wanda na yi SA, na yi SSA, na yi chairman na Youth Empowerment Committee. Ina ganin ko na je makarantar ma na fara neman youth leader. Babban abin da ya sa na hito ita wannan takara ta youth leader bai rasa nasaba da yanda na ga cewa abubuwa sun taɓarɓare a jihar Zamfara.
A jihar
Mafi yawan mutane sun yi believing cewa wanda ake kira matashi ɗan shaye-shaye ko wanda ka banga siyasa. Wannan ni kuma a nawa tsari na san ba haka ba ne, tunda na yi hulɗar matasan a sanda na shugabanci ko da sauran wurare ma, yawa, da sauran wurare ma da dama. Abin da doka ta ce wanda ake kira matashi shine mutum wanda ya shekara 18 zuwa 40. Yawa, wannan shine babban abin da ya ja ra'ayina na neman shugabancin matasa. Ina so in nuna ma mutane da duniya da 'yan siyasa da 'yan baruwana ma cewa ga wanda ake kira matashi, mutum wanda ya shekara 18 zuwa shekara 40 shi ake kira matashi. Wanda in ki bincika kuma su ɗaliban su ma matasa ne. To yana cikin dalilin da ya kamata a ce mu taka rawa wurin neman shi wannan shugabancin matasan na jam'iyyar APC domin kawo sauyi ga ita jam'iyyar APC. Babban dalilin da ya sa ni zaɓi in hito takara a jam'iyyar APC shine Saboda na auna na ga jam'iyyar da ke mulki a jihar Zamfara, PDP, kawai ba su shirya ba. Tun da ni zo ina SUG president har ni zo nan ina JCC chairman a NANS, ban taɓa ganin wani abu ƙwara guda wanda gwamnati ta nuna tana da concern ko tana son ta taimaki ɗaliban jihar Zamfara ba. To na tsaya na yi lissafi, na yi nazari. Idan za ki auna, ko da ni shugabancin matasa, ni shugabancin ɗalibai, APC nake yi misali, wanda kowa na da nashi ra'ayi na yi siyasa da yake so. Amma bai hana ni in je in jam'iyyar PDP ko wani ɗan siyasa zai ma ɗalibai wani abu, zan je in taya su murna, kuma in je ina ma iya roƙan musu in ce musu. To rashin wannan shiryawa nasu da suka yi da ba su yi ba shine ya kamata a ce to a jam'iyyata ta APC in nema, domin ina da yaƙini abubuwan da na yi a sadda nake da wannan kujera, mafi yawan su duk 'yan jam'iyyar APC suka, musamman irin Comrade Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya riƙa min da gaske. Kusan 99% na duk program ɗin da na yi kusan Zanna ne ke riƙa mini. Ya kamata kuma to sai to muna da yaƙini kuma ire-iren su in sun haka za su ci gaba da taimakon ɗaliban. Wannan shine kacokan abun da take ga na hito. Ba wai na bar shugabancin ƙungiyar ɗalibai ne, still ni ne chairman na NANS. Kuma wannan zaɓe da zai zo na Disamba, ina da yaƙini insha Allah Allah zai bani wannan kujera da nake nema ta shugabancin matasan jam'iyyar APC a jihar masu kyau. Bayan mun lura da matasa me ya kamata su yi, babban abin da zan kalla shine, zan mai da hankali shine karatu, jari, sana'a da kuma tabbatar da an rage bangar siyasa a jihar Zamfara. Ina da tsari, duk wasu shugabannin matasa da ke zuwa, majoritin su suna tsayawa Gusau ne. To in kiji an ce miki Gusau, to kin ga babu balancing kenan. Abin da tsari na, kowace local government ni sai na structure ta abin da ya shafi matasa idan Allah ya bani nasara. Abu na biyu, kowane ward na 147 da muke da su a wannan jiha, can ma sai na yi wannan tsarin na matasa. Ba za mu je ne mu ci da matasa ba kullum mu je kaza kaza kaza, ni ba shine na zo yi ba. Abin da muke so aiki, saboda matasa su ne manyan gobe, wanda kuma muna da yaƙini new generation insha Allah idan Allah ya ba mu wannan dama za a samu haɓakar ci gaban matasa da ilimi da sauransu a ita.
Mutane da yawa sun san ka a siyasar Sanata Kabiru Garba Marafa. Gashi kuma ranar Alhamis ɗin nan da ta wuce muka samu labarin cewa ya riga da ya fice a jam'iyyar APC. To kai wace matsaya ce ka tsayo a kanta?
Kamar da kyau tambaya ta bani da yar dariya haka, amma dai Kamin in je ka cokan cikin baki amsoshin, akwai maganganu da muke dai.
kana da rawa.
Matsaya ta ita ce na tsaya ga siyasa wadda nake cikin ta mai girma gwamnan jihar Zamfara mai jiran gado insha Allah, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda yana da yaƙini Zannan Bungudu insha Allah ta'ala rantsuwa kawai yake jira. Kamar yadda ke min ita wagga tambaya shine, a la ayya halin ni duk inda na samu kaina a gwagwarmaya, musamman ta siyasa, ina awo. So tari da yawa ina gaya mutane ni in na tafi ma kamfen ko wani abu ko abin da ya shafi harka ta ta matasa ko wani abu, cewa ni duk abin da zai na dogara ga Allah. Abu na biyu shine ina son Allah subhanahu wataala duk abin da Allah zai bani ya bani na al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Ina so ko da yaushe Allah ya min sha'awa ina so in ga ina amfana da al'umma. Wanda ni bani burin ga rayuwa a ce na tara kaza na yi kaza, abin da nake buri yawa in zo in ga tarihi ko ban haɗi ba a ce wani kayi kaza kayi kaza. Idan ki koma baya a sha'anin karatu da na gaya miki ina SUG president, wanda har na zama chairman SUG forum har JCC, na gaya miki kaso 99 cikin 100 duk wani abu da an ka bani na gudunmawa wanda gabatar da ayyuka, mai girma Zanna Bungudu Honorable Abdulmalik Zubairu shine bani ita wannan gudunmawa.
Wannan gudunmawa.
Zanna dattijo ne a jam'iyyar APC wanda ina tunanin zai wuya a samu gaskiya kamar sa a yanzu cikin a siyasa, ko in ce miki a wannan yanki namu na Central Zone.
cikin
Idan ban mance ba, akwai last month and last year, watan September wanda ya kama, na haɗu da mai girma Zanna a wani wuri Kaduna. Mun je lokacin mun je convention na ita NANS a Zone A wanda an kai a Kaduna. Yana shiga sai na haɗu da shi, yana ya mun haɗu da shi sai ka ce, "Ah, ko Kafilu kana?" Nace mai, "Wallahi ina nan, Allah ta ka." Sai ya ce, "Amma na ga kana ta deliberating abubuwa masu kyau ga abin da shafi sha'anin ɗalibai, abubuwan nan suna burge ni." Sai nace, "To Allah ta ka." Sai ya ce, "To irin ka kai da ka sa naka babu wanda ya san inda ka je ka samu abu kana taimakon ɗalibai kana ƙara su. To idan an ka riƙa maka to za ka yi abin da bai yi abin da ma ya wuce wannan."
Muna ƙare magana, mun yi duk abin da muke yi. Ba a yi kwana ɗaya biyu ba, ina dawowa nan ana ruwan sama, sai gashi mai girma Zanna ya kira ni. Wanda cikin kiran da min ya bani wani assignment ga abin da shi harkar ɗalibai na wasu da ya biya mu kuɗaɗe. A waccan shekarar ya kashe naira miliyan 119. Wanda ni na san sun yi haka nan. Akwai sector sector wanda shi Zanna in zai abu, mutum ne wanda ke abu wanda yake son ya kai ga al'umma directly, ba sai ya biyo nan ba ya biyo nan. Wannan na je na bashi wannan report ɗin, ce Allah taimake ka, an yi kaza, an yi kaza. Ina nan sai na samu, sai muke ɗan zantawa da shi, sai ce shi mutum ne wanda duniya yana son duk abun da zai yi a wannan yanki nashi ya zamanto cewa abu ne wanda al'umma ke amfana da shi, ba abu ne wanda mutum guda maybe zai mai ya wuce ba. Sai na ce to Excellency, ya kamata a sha'anin ɗalibai kamar da kai ƙoƙari ya zamanto cewa an yaba maka. Wanda yana ganin shine mutum na farko da na fara ba award daga makaranta ta sanadiyar waɗannan abubuwan da ya ma ɗalibai fiye da 3,000, ina ganin a cikin health technology lokacin yana SUG president. An ta gwagwarmaya, wanda lokacin ya ƙara kira na Kaduna, mun kai zama muna tattauna wasu ababe, saboda shi da kai ne kira ni, ya ce maka Filo, where are you now? Na ce mai ina Gusau. Sai ce to ina cana, in na dawo da Allah ina so in ganka mu zauna, akwai shawarar da nake so mu yi. Kamar yadda ka san Bature ya ce two head is better than one head. Na ce to Excellency, ba damuwa, na zo. Na zo muna magana, sai wasu magana sai ta kawo maganar ma shi Sanato Marafa, kamar da ke baki bayani. Sai ka ce ka Filu, na ce na'am. Ya ce da ni da kai abin da a tsakanin mu, ko in ce abin da ya sa ga na kira ka bi shine bai yi irin abubuwan da kana yi na kai. Wallahi ban kira ka dan kai siyasa ta ba. Yadda ka san Marafa naka ni haka Marafa nau ne da sauransu. To saboda haka Allah ina son ka yi maintaining biyayya ga mai gidanka da sauransu. Ni kuma abubuwan da nake ina yi dai wai don al'umma, ba wai don siyasa ba. Wannan na tambaye shi, Excellency, me kawo ga magana tun da ni ban ma magana sanata ba? Sai ka ce min a'a, ai ya riga san siyasa yadda take yanzu. Mutane da dama da sun ganka don za su kaza, za su kaza, su kaza. To bayan na bar nan, wannan magana da zan ya gaya min, na yi maintaining ɗinta. To akwai abun da ɗan siyasa zai yi a wasu sha'ani wanda sai ga ya burge ka. Abu na biyu, mutane dama za su kawo ƙorafi, musamman ɗalibai, wanda ban ma san ta yaya ba, kawai sai in ce to babu dama, ku turo min. Ina tura ma Zanna list ɗin su, wallahi kawai sai ya ce ya riga ya biya ma ɗalibai.
Kuma nan take
To sai na auna, ni yanzu ni ne wakilin ɗalibai. To irin wannan mutumin, abubuwan da yake yi bai kamata a ce mun bashi gaban ba.
Ƙwarai da
Ni ƙara zuwa ni mishi magana, ce to Excellency, mu kuma ga mu Gusau muke kaza. Sai ce a Kafilu, abin da yasa nake abun Marwa Bungudu yana haɗa da Gusau da Tsahe, saboda Gusau da Tsahe ba jam'iyyar APC ke mulki ba. Ya kamata a ce kuma jam'iyyar mu ta APC sai ina iya riƙe mata Central Zone, sai in riƙe. Wallahi Zannan Bungudu bai taɓa gaya mana zai takarar gwamna ba, amma irin abubuwan da al'umma suka ga yana yi ne na ci gaba, wanda Zanna ma sai dai wani ma kira ke baka labari. Yanzu ke nan zo ke sai in ta baki labarin Zanna, ashe ke ma kin san shi, kila ko a can wani wuri yayi abin da kamata. Shine Allah kawai sai ga abun yayi but ya da kisan mutum wanda zan ce miki ba ɗaya kamata a ce ma tuntuni ma da akwai iri ne mashi gwamnan, saboda irin su yadda mutane ke nuna mai Zanna yanzu an ta ɓaci. To kamar yadda ke tambaya ne, matsayata kawai na ga miki shine Zannan Bungudu.
Shine matsayarka.
Shine matsayata. Kuma ni Zanna shine political party na, shine jam'iyyata kamar da ki sani, kuma shine yanzu na gidan da ke siyasa shi a yanzu, kuma shine wanda nake mafatan alherin Allah shi ba shi wannan kujera. Dalili na, ina da yaƙini idan Zanna ya samu wannan kujera, al'umma da dama na jihar Zamfara za su ji daɗi, saboda ya gayi da bakin shi, kuma dai mun gani a aikace cewa shi yana sha'awa shi ma ya ci gaba da amfani da al'umma, wanda kuma har yanzu yana yi bai gaji ba. Wanda idan kiji zaki ji Zanna ya magana a kwanaki da ya je abun nan Kano wurin taron 'yan kasuwa, 'yan Zamfara mazauna Kano, ya faɗi da bakin shi cewa shi ko da zai bar siyasa bai da makami, abubuwan da yake yi yana da yaƙini ba zai rage su, kuma zai ci gaba da irin wannan mutumin shi ne. Bayan nan a wannan abun da ya ja ra'ayina, sai na yi ƙoƙari, akwai da ma mutum wanda amini na ne, abokina kuma mai gidana, kuma da Shamsu Kasida, shi mutum wanda duniya ni ban gaskiya banda abu banda amini ma dai a gidan siyasa wanda na shekarar sama ga 15 ina siyasa da ƙarshen shi ba shi ba. To I know him, wanda ko kwanaki mun samu baraka ta siyasa, amma ba mu taɓa wani a tsakanin mu ba. Inda na gan shi na gaishe shi. Ban taɓa ɗaukar wani zan girma ba. In zan zama shugaban ƙasa, dole sai na nune shi, na ce mishi wani mai gidana ne. Na tuntuɓe shi akan cewa wayannan abubuwa da Zanna yayi, ina da sha'awar mu da Allah mu bashi gudunmuwa. Hanyar da nake ba Zanna ba gudunmuwa hanya uku ce: ina hulɗa da matasa, ina social media, kuma ina shugaban ɗalibai. Amma da shugaban ɗalibai ba na siyasa ba ne. Amma da in ɗan siyasa kuma ya kowane ne shi kuma za mu haɗu yayi ka cokan. To shi yasa har mun ga samu dama Wanda mun ka je mun ka zauna mun ka tunanin da yi muka ƙirƙiro ƙungiya wadda ake ce ma Zannan Bungudu Media Consultant. To shi da dalili wanda nake sharing ɗinta a yanzu, wanda duk wanda ke hawa yanar gizo zai ga ayyukan wannan ƙungiya. Kuma a tsarin wannan ƙungiya, ƙungiya ce wadda an ka asasa wadda tana da local government, tana da coordinator na local government 14, state exco, zonal coordinator, da kuma kowane ward cikin ward 147 da muke da su a jihar Zamfara tana da coordinator. Ƙungiya ce wadda ko da za ta yi shekara 2 tana aiki ba taɓa ganin Zanna ba ya bata wani abu, za ta ci gaba da ayyukan nan saboda su ita ƙungiyar mu'assasa ne saboda godiya.
Ko ba shi
Yawa, saboda godiya, kuma za mu ci gaba da yi da sunan shi. Kuma in mun gaji aiki ba ruwan mu da wanga jam'iyyar PDP yake ko wanga kaza ke, ba magana siyasa ba, a magana ce ta neman ya za a yi mu haɗa kan al'ummar jihar Zamfara su gano cewa waye ma Zannan, sannan me yayi, wanda a tarihi yanzu nan lokacin da za ku bani ba zai ishe ni ma in ga muku ayyukan da Zanna ba da waye shi. Wanda ina roƙo mutane al'ummar jihar Zamfara su gano yanzu lokaci ya canza, da uwa da shugabanninmu na jam'iyyar APC su auna su ga abun da mai girma Zanna ya masu a wanga zaɓe, wanda ya je ya gwagwarmaya kuma akan kare mutuncin jam'iyyar APC, kuma Allah ya ba mu nasara, wanda na nan mun gane da mace sarauta wanda muna kiran shi jigo a jam'iyyar APC kuma garkuwan matasan jam'iyyar APC da mata ma da kowa a jihar Zamfara, domin su tsayar mana da irin shi, wanda ina da yaƙini idan za su tsaya Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu takara, ba za a kai ƙarfe 12 ba zai ci zaɓe bi iznillahi ta'ala. A wayannan ayyuka da na gaya miki mai girma Zanna yayi, kuma da nake gaya miki cewa idan ya zama gwamnan jihar Zamfara zai shiga da yi, suna cikin dalilin da ya sa ni heto neman shugabancin matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, domin riƙa ni yawa, domin riƙa mishi baya, saboda irin Zanna da ya hito kamata a yi supporting ɗin shi yawa, shine mu riƙa mishi aiki matsayin shi na mutumin kirki wanda mun karɓe shi a siyasa, wanda kullum kirkin shi ƙaruwa yake ƙara yi. To ban dalili na ne saboda mu riƙa mishi. Idan Zanna dole Allah zai wa mutum kujera, ya kamata a ce akwai mutane na gari wanda adda tsari mai kyau da manufa mai kyau da kuma iya kyakkyawar alaƙa da jama'a. To za a samu shugabancin na ko ina ya kai lungu da saƙo a ta wannan jihar Zamfara.
Sannan kuma kana tunanin in ya kai ga matakin da yake so ya kai, zai taimaki matasa?
Yawwa, zai taimaki ko yanzu ai ya taimake su. A yanzu babu wani Zanna ya taimaki kuma irin matasa. Yanzu nan ban iya ƙayyade miki abin da gaya miki last year, na gaya miki abin da zan da kashe naira miliyan 119. Yanzu duk sai da kashe naira miliyan 93. Kin san duka harkar ɗalibai na jihar Zamfara.
Duka
Duka harkar ɗalibai. Bayan aka ga mai kuɗin sun ƙare, ya ƙara miliyan 50. Ni yanzu ga record ɗina as chairman National Association of Nigerian Students Zamfara State, a record ɗina wagga shekara 2 inda zan ne koma majalisa ya kashe kuɗi sun naira miliyan 400 ga abin da shi harkar ɗalibai, wanda kin ga shi ba gwamnati ba, amma yayi wannan. Wannan ina da kini ko gwamnati bata mana wannan ba mu dan ta mana wannan a kila kin ga mun zo mun haɗi ma al'umma ga abin gwamnati ita jihar Zamfara ta yi masu. To ina kira ga al'umma jihar Zamfara su ci gaba da ma yi ma wannan bawan Allah addu'a wannan ta haliki, kuma mai girma jagoran ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara gabaki ɗaya, Honorable Dr. Bello, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mafara, wanda sanata ne mai wakiltar yankin Zamfara ta Yamma, da takwaran shi minista Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ƙaramin ministan tsaro, da ma duka jagoran jam'iyyar APC da su diba ma jam'iyyar APC, saboda ba mu da gwamnati yanzu. Waye zai iya? Yana da yaƙini wanda zai iya shine Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Su diba kuma ya cancanta. Babu wata mu'amala ta rayuwa wanda zaki kawo capacity wanda ake so ga takarar gwamna ko kwara guda wanda Zanna bai da shi. Zanna da ilimi, Zanna yayi experience, to babu wani abu da bai da. To da wannan mun kira gare su mu don Allah su rage mana wahala, su ba wannan tahaliki takara. Bi iznillahi ta'ala kafin ƙarfe 12 mun ci zaɓe. Ina mana fatan alheri. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mu ya kawo mana zaman lahiya a wannan jiha ta Zamfara, ya ba mu arziki. Assalamu alaikum warahmatullahi.